Da dai mun ka saba yi muku ishara cewa wato ku ci gaba da yi ma wannan ƙasa addu'o'i, duk wasu matsaloli da suke fuskantar ta, Allah ya magance mana su. Ba mu da matsala ta tashin hankali kamar matsalar 'yan bindiga, ba mu da matsala kamar matsalar 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Kuma manzon Allah ya yi ta jan kunnen shugabanni, dole su tashi su yi abin da ya kamata. Akwai hadisi sahihi da manzon Allah ya ce: "Man wallahu Allahu shay'an min umuril muslimina fa hatajaba duna hajatihim wa khallatihim wa faqrihim, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa khallatihi wa faqrihi yawm al-qiyama." Duk wanda Allah ya jibinta ma wani abu na al'amarin musulmi, ya sa shamaki tsakanin bukatarsu da talaucinsu, ihtajaba Allahu duna hajatihi wa faqrihi yawm al-qiyama, Allah zai sa shamaki tsakanin buƙata tai da talauci ne ranar alkiyama. Malamai da sun ka zo wurin magana akan irin waɗannan hadisan, sai sun ka bambanta tsakanin haja da khalla. Sun ka ce haja buƙata wadda ba dole rayuwa ba, abin da ya kamata a yi ma al'umma don su amfana, rayuwarsu ta inganta. Suka ce khalla buƙata ta dole rayuwa. Akwai buƙatar dole rayuwa kamar matsalar tsaron rayuka? Akwai abin da talakan arewa ka so kamar a tsare shi? To amma ku kalli abin da yan bindiga suke wa mutane, sun mai da mutane bayi. Duk wanda ya shaci iska zai sawo bindiga ya tara wasu yan ta'adda su yi gurum su kashe wanda suka son su kashe, su kama wanda suke son su kama. Sai sun gama abin da suka yi, sai gwamnati ta kira su a ce ai ana nema a yi sulhu da ku, ku yi hankuri, wai a bar su da makamansu. Don Allah, wannan zalunci na ko ba zalunci ba? To akwai makircin da aka kullawa, amma abin da muka roƙo, Allah ya tsare mallaman mu na arewacin Najeriya ka aka san musu girma. Yanzu maganar da nake muku, cikin satin ga wasu miyagu azzalumai maciya amana suna nan sun shirya ma gwamnatin tarayya zagon ƙasa. Suna cikin gwamnati, saboda Allah ya ba su dama, ba su son a yaƙi su Bello Turji, sai sun yi musu mahita. Yanzu sun shirya ma gwamnatin tarayya wata dubara, an hidda kuɗi, za a yi taro ofis ɗin wani azzalumi. Na haɗu suna, duk wanda ya ce da shi ake, da shi ake. Yanzu mallamai na nan an cinto, kowace ƙungiya an ba ta adadin mallaman da za ta ba su. A jibirar Talata za a fara taro ofis ɗin wani azzalumi. Ko san taron da za a yi? Sun kasa hitowa su faɗa muna ido da ido su ce su suna ganin a ban su Bello Turji da makamansu. Yanzu mallamai an ka ɗauko, kowace ƙungiya an ɗauko mallamai. Mu jiran muka yi mu ga mallamin da zai taho ya ce a bar Bello Turji da bindigogi ne ya ci gaba da kashe mu, an yi sulhu da shi. To mu abin da muka ce, waɗanda sun ka shirya wannan makircin, muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. To asiri dai ya tono, don Murtala Asada ya ji duk abin da an ka shirya. Duk abin da an ka yi alƙawari a ba kowane malami, Murtala Asada ya sani. Saboda haka ya kamata uwayenmu ku ji tsoron Allah. Yanzu dai abin da ake so, an tabbatar da ba wani wanda adda kima ga mutane sai malamin addini. Yanzu kai aka son a kasan ma girma. Yanzu jahili da bai san komi ba, wai shi ka kiran malami ofis ɗinai, shi zai wa malami talƙini ta wurin huɗu baka faɗa ma mutane kaza. Don Allah, an rena wayon mutanen arewacin Najeriya ko ba a rena ba? Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta faɗa muna cewa za a kai sadda za a samu mutanen da za a naɗa shugabanci amma jahilai na. Mu abin da muka ce, duk mai son a yi sulhu da 'yan ta'adda ya amshi makamansu mana. Don Allah, in an ka amshi makamansu, ko sun saba alƙawari, an rage musu ƙarfi ko ba a rage ba? To abin da aka yi musu, tura su ake yi suna hitowa suna bidiyo da manya-manyan makamai. In kana son ka ganin, shiga shafin Murtala Asada. Su Yalo 1 Million suna nan, an ba su manyan makaman da ko sojojin Najeriya ba su riƙe da irin waɗannan makamai. Suna bidiyo suna yaɗawa. Abinda aka so a ɗau hankalin mutane cewa ba a iyawa da waɗannan 'yan ta'adda. Ina yi muku rantsuwa da Allah, duk wanda ya ce muku ba a iyawa da waɗannan 'yan ta'adda, ku litsawa shi, maƙaryaci na. Wallahi waɗannan 'yan ta'adda, inda gwamnati suka yaƙi, wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, yau inda su Bello Turji sun kana gwamna biyu ko sanata uku, da yanzu an ɗau mataki, da yanzu majalisa ta yi zama na gaugawa cewa a gama da su. Amma saboda talakawa na, ya Allah, muna roƙonka, mutanen da ake kashewa Zamfara, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa Zamfara, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa Katsina, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa Sokoto, Allah ka isa musu. Allah, mutanen da ake kashewa wato Kebbi, Allah ka isa musu. Waɗannan jihohin da jihar Neja da Katsina da Zamfara da Sokoto, 'yan ta'adda suna nan suna yi muna yankan kajin buki. Kuma wallahi akwai abin da ake iya yi amma an ƙi. Kuma mu kan mu talaka, wallahi sai mun tashi tsaye. Akwai hadisi sahihi, hadisin Uqba bin Amir al-Juhani, ya ce: "Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa ala al-minbar." Da kunne na ni ji manzon Allah yana bisa ga minbari. Ni kan ji manzon Allah ya ce, Uqba ya ce, sai manzon Allah ya ce: "Wa iddu lahum mastadatun min quwwatin." Ku yi tattali gare su gwargwadon iko, min quwwatin, na ƙarfi. Wai kamar muna son mu sani menene ƙarfi, sai manzon Allah ya fassara da kai ne, ya ce: "Ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu, ala innal quwwata ar-ramyu." Ku saurara, abin da a ƙarfi shine halbi, abin da a ƙarfi shine halbi, abin da a ƙarfi shine halbi. Don Allah, in dai ba jaki kake ba, akwai wanda bai gane wanga misali na manzon Allah ba? To abin da aka ce ma, wallahi ka sai bindiga.
In kwamishinan 'yan sanda ya tambaye ka, ka ce ina Turji ya samu. Na rantse da Allah, yanzu babban hadarin da akwai arewacin Najeriya, ba a yanke ma 'yan ta'adda hukunci. Tsakanin ku da Allah, jami'an tsaro suna kama 'yan ta'adda ko ba su kamuwa? Ka taɓa jin wata kotu da ta yanke ma ɗan ta'adda hukunci? Ko an kama su, wallahi wasu manyan banza ka kewayewa su karɓe su. Na faɗa muku shekaran jiya nan jihar Sokoto, jami'an tsaro sun kai mamaya, an biya ma wasu 'yan ta'adda hajji, sun tafi sun dawo, jami'an tsaro sun haka masu nan iyakon na Sokoto an haka masu. Kun san abin da ya faru? Wallahi wasu manyan banza sun ka biyo kasɗin sun ka amshi wasu daga cikinsu. Sauran da an ka bari, ba shi an abin takaici ba, sauran da an ka bari waɗanda kun ka ji Bello Turji na ta bidiyo yana cewa suna da mutanen su hannu, su ma suna kira a basu. Ko san abin da ya faru? Wallahi sai an kai musu satin can da ya wuce, an kai musu hanya sun ka tsere, an kace sun kubci. Yanzu haka daga cikin waɗanda suke fako kuma sai an kai wani makirci an ka kame su, suna na aje, wayawa an kai sun ka wuce. Wallahi wannan wasa kwaikwayo ta kuma sai Allah ya isa mu bayan Allah. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Ya Allah, muna roƙon ka ka gyara mana shugabannin. Ya Allah, ka kawo musu gyara. Ya Allah, in suna gyaruwa, Allah ka sa su gyara. Ya Allah, duk mai wa wannan al'umma zagon ƙasa, muna roƙon Allah ka tona mai asiri. Ya Allah, duk mai ɗan mai masu Turji gindi, Allah ka san shi, ka san abin da yake kullawa, Allah ka dammara shi. Allah, duk waɗanda ka ɗarme masu Turji gindi, ko ta wace hanya, ko da mulki, ko da kuɗi, ko da wasu shawarwari, ko da wasu hanyoyi, Allah muna roƙonka ka gama su gaba ɗaya, kai musu hukunci guda. Ya ku al'umma, sai kun tashi tsaye. Wallahi ba yadda za a yi ku kama bari ana kashin ku kwana 2, kwana 3, an kashe 20, an kashe 30. Yanzu Zamfara ta zama kamar Iraki, gabacin Sokoto ya zama kamar Afghanistan, Katsina ba ta da bambanci da Falastinu. Duk abin da kuka ja ana huɗu ana cewa wallahi babu wanda ya samu zaman lahiya. Duk wanda ya ce an samu zaman lahiya, ce ya kawo uwa ta kai ta Maru Local Government. Babu maganar zaman lahiya. Wasu miyaguna ta amfani da biro don su kwashi kuɗi ga gwamnatin tarayya su ce an yi sulhu. Don Allah ku ɗauki misali, yanzu 'yan ta'addar da an ka bari riƙe da makamai, yanzu in wani rikici ya kama tsakaninka da su, ka isa ka zo ka faɗa ma jami'an tsaro su zo su kama su? Akwai jami'in tsaro da ka iya inviting ɗinsu? To ƙabilanci akwai, ko ku so ko ku so. Wallahi cikin ta'addancin da aka yi arewacin Najeriya na kidnappers, kashi 100, wallahi kashi 95 Hillani na kai ne. Akwai sauran Hausawa da informer ɗinsu, amma saboda makirci da munahucci ba a faɗi. Ai bai kamata ana faɗi, mun faɗi abin da duk za a yi a yi. Wallahi Hillani na kawo mutane ta'addanci. Ka gaba hilla ce, yunwa ta ishe shi, ya saba da kiyo, wai yanzu shi ya ɗauki AK-47 yana cewa a kawo mai miliyan 50 cikin sati guda, a kawo mai. Wai wanga za ka ce ka zauna da shi, ka diba iskancin da suka yi, kuɗin da sun ka tara suka ɗauka su yi ta watsi da su. Suna nuna ma cewa ga ubanka an kama, ka ba da kuɗi an kashe uban, kuma ga kuɗin an riƙe, kuma ga gwamnati tana lallashin su. Har yau babu inda gwamnatin tarayya ta naɗa wani kwamiti na zuwa a bincike waɗanda an kawo ɓanna. Har yau babu jiha ko guda arewacin Najeriya da an ka taɓa tuntuɓar ku kuna cikin waɗanda 'yan bindiga sun hakama, ina ɓannar da an kai muku? Duk abin da aka magana
Magana yi ma 'yan bindiga za ta wanda aka gani duk wanda ya motsa in 'yan sa kai sun kai kuskure sun kashe mutum guda, wannan ɗan sa kai suna ta da mutum to kuma kun ba ka kan ko ba su Ado Aleru an ka tambaya cewa tana ɗauki mutum ya ce a ita ne ko ya kashe. An ka ce to ka kashe mutum nawa? Ya ce to wallahi ba adadi. Wai wannan na gwamnati ta nan nan ne. Ya Allah, muna roƙon ka ita mota da arewacin Najeriya wannan makaranta ta ci gaba da yawa addu'a, ana nan ana yi mata gaba. Duk wani makiri, duk wani munafiki, duk wani abu da kun ka sani ana nan ana yi, amma ita wannan makaranta kan Allah ya kamata ku sani cewa wannan makaranta Allah ya ɗauke da ita. Insha Allah ba za ka kuma aka ce tare da ita zai iya mata duk wani wannan yawa suka samu ko mutum ba shi kenan da na ga muna yi kuma sai in ɗauka ina jayewa ba za ta Allah ya kawo wanda ya yi. Ita makarantar wato haɗarin da aka yi shi jagoran da hadda makarantar ne ta hannu zuwa aka yi. Abin da kuka cewa makarantar an kuwarta in yanzu Allah ya karɓi rayuwar wannan Musa wacewa da ya ce ake gano wani jahili. Wallahi in ba jahili yake ba, ka san cewa shi kai ne wannan Musa bai haka Allah ya kai makaranta. Ba shi da ko da aka kai ko ina ba aka yi ta duk wani ɗan bidi'a, duk wani maki da Ahlus sunna a kullu na a kullu na Allah ya kaddari sai da take inda wallahi yanzu ko gwamnati.